Mun haɗu nan a wannan hukuma ta gyaran aƙida reshen jihar Katsina mai wa mutane bayani cewa wannan hukuma tamu mai daraja, National Orientation Agency, ta shirya taro a faɗin ƙasa akan muhimmancin wato wannan take na ƙasa da kuma wasu aƙidu da a halin yanzu ita hukumar ke bi tana yi wa mutane bayani akai akan muhimmancin su ga ɗan Najeriya. Akwai ɗabi'u kyawawa wanda ake so ɗan Najeriya ya ɗabbaƙa. So waɗannan abubuwa guda biyu shine muka tattara 'yan jarida nan muna musu bayani cewa ita wannan hukuma ta hannun ma'aikatar da take ƙarƙashin ta, Federal Ministry of Information and National Orientation, mun samu wato amincewa daga gwamnatin tarayya, musamman a majalisar Executive Council, majalisar zartarwa ta ƙasa, cewa yanzu NOA an ba ta ɗawainiyar ta gudanar da wa'ansu abubuwa waɗanda suka shahi alamun ƙasa, ma'ana national symbols. Shi ne muka yi bayani yanzu muke fatan waɗanda kuka haɗu a wannan wuri, gentlemen of the press, wato 'yan jarida, ku isar da wa'annan saƙonni ga 'yan ƙasa. Na farko, ya kamata mu san cewa tutar ƙasa wani alama ce ta ƙasa wadda ke nuna muhimmancin ƙasai. Kuma in dai ɗan ƙasa na gari ne, dole ya mutunta ta. Kaloli ne guda biyu, tsanwa fari tsakiya, sai tsanwa da ke nuna martabar ƙasarmu. Tsanwan na nuna aikin gona, na tsakiyar fari yana nuna farin ciki, wato zaman lafiya da muke da shi. Ƙasarmu Najeriya tana da ƙabilu daban-daban masu yawan gaske. Ana cewa 200, 250, sun fi haka. Kuma muna da mabiya addinai daban-daban. Muna zaune muna da tarihi daban-daban da al'adu. To amma so ake ƙarƙashin kishin ƙasa mu kalli duk waɗannan, mu kawar da waɗannan bambance-bambance, mu rungumi ƙasarmu. Wannan tuta ta zama ita ce alamarmu. Alamarmu ta ƙasa, 'yan ƙasa ɗaya masu zaune wuri guda waɗanda suka yarda da juna cewa za mu zauna mu gina ƙasar gaba ɗaya. So ita wannan tuta dole a mutunta ta, dole a kula da ita, a riƙa amfani da ita yadda ya dace. Ba magana ba ce da ka je kasuwa ka sayo yadi fari da tsanwa ka ɗinka ka rataya. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ita tuta ta Najeriya tana da yadda aka auna ta, tsawonta da faɗinta na daban ne. Doka ta ƙayyade. Doka ta ƙayyade irin yadin da za a yi amfani da shi. Kuma ita ba a ɗinka ta da tela, ba ɗinka ta ake ba, printing ɗinta ake. Kuma yanzu gwamnati ta ba da damar cewa duk mai buƙatar tuta ya nemi ta daga ofishin NOA. Ba ka je wani wuri ba, yanzu NOA za ka zo a baka wannan tuta. Yauwa, wannan tuta ta ƙasa. Wannan kenan. Su kuma wannan ɗabi'u da aka ba mu damar mu bayyana su kamar yadda suke, ɗabi'u ne na mutunci, girmama ƙasa, wato da ƙin nuna bambanci na addini ko na ƙabila, da kuma aiki tuƙuru, da sanin ciwon kai, da ɗa'a. Waɗannan shi ne muke bi ana yaɗawa a cikin jama'a. Kana kuma mun gabatar da bayanai, gwamnati ta yarda da su, cewa daga yanzu wannan take na ƙasa wanda aka adopting ba daɗewa ba, aka maye gurbin wancan wanda aka saba da shi. To shi wannan taken yana da gaɓoɓi guda uku. To gaɓa ta farko wadda take farawa da "Nigeria, Nigeria we hail thee." Wannan gaɓa ta farko shi ne stanza ta farko, ita ce in an yi taro irin wannan za a riƙa, wato za a riƙa rerawa da baki ko kuma a sa a rera. In ana yin taro, kowane irin taro na hukuma ko ƙungiyoyi, in za su yi taron su officially sai su yi wannan. Ba sai an karanta ukun gaba ɗaya ba.
So NOA ta buƙaci wannan, kuma gwamnati ta ce ta aminta. Amma inda ake karanta su guda ukun gaba ɗaya su ne idan akwai tarurruka na ƙasa wanda suka shafi ƙasa baki ɗaya, kamar ranar tunawa da yara, National Children Day, kamar ranar 'yanci ta ƙasa, shine National First October ko Independence Day, ko kuma ranar da aka buɗe National Assembly karo na farko, an wanda sabbin zababbin shugabanni za su fara, da ire da ire wannan, ko ranar tunawa da 'yan mazan jiya. To nan ne za a karanta duka ukun gaba ɗaya. Amma taro irin wannan na yau da kullum, to shi wannan stanza ta farko za a karanta. NOA kuma ta nema, an ba ta umarni, wato an amince cewa stanza ko kuma kashi na ƙarshe na uku na ita wannan taken ƙasa, wanda yake fara da "O God of Creation", to shi ya zama shi ne buɗe addu'a, buɗe taro idan za a yi tarurruka. Maimakon a ce musulmi karanta addu'a ka ya gama, kai ma kirista karanta naka, kai kuma mai bin addinin gargajiya karanta naka, wanda shi ne aka saba a da, sai ga duk duka dai Allah ake roƙo. To a ce a tashi, a tashi, wannan yayi wannan, kaka kamar ana jaddada bambancin, kuma bambancin ake so a kawar. Saboda haka sai aka ce wannan stanza ta ƙarshe ita ce ta zama na addu'a ta ƙasa. Duk inda za a yi taro, da an ce a addu'a, to wannan za a karanta. To kuma gwamnati ta amince, kuma gwamnati ta aminta cewa ita NOA ita ce za a je wurinta a samu bayani game da duk wani national symbol. National symbol ɗin, kamar da muka bayyana, tutar ta shigo, ita taken ƙasar ta shigo, alkawali na 'yan ka anshi mulki, national pledge, ya shigo, alamun da suka shahi coat of arm, wato tambari na ƙasa, duk ya shigo, duk abin da ya shahi kamar passport, national ID card, duk wani abin da ya shahi bayani, ƙa'ida yadda za a yi amfani da su, sai a zo wajen NOA a samu bayani. Kun ga kamar tuta ɗin nan, mun yi bayani, akwai wadda ake sa a bayan shugabanni, akwai wadda ake ɗora bisa tebur, akwai wadda in ma za a yi taro aka tara ɗalibai za a ba su riƙe a hannu, akwai wadda ake sawa different size. To duk duka NOA tana da wannan ƙa'idoji, sai a zo a nemi bayani. Bayan haka kuma an yi bayanin cewa yawa, to waɗannan su ne a taƙaice. Akwai sauran bayani wanda da ka diba website na NOA za ka samu cikakken bayani. Wannan shine bayanin da muka yi a taƙaice, wanda muke fatan da Allah a isar da su ga jama'a.